Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Tazkiya TV mai albarka. A yau wannan channel namu mai albarka zai kawo muku wani babban abin al'ajabi da ya faru, wanda kuma abin mamaki, wanda wani ma babban malamin Izala wanda yake tare da su Malam Alkanawi da su Sheikh Asadus Sunnah ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa shi waliyi ne, inda ya dinga rantsuwa har ga Allah shi waliyi ne akan wani abu da ya faru aka ɓata mai rai, inda ya dinga cewa zai in mutane suka yi wasa zai tabbatar musu da walitakansa. Ya dinga rantsuwa da Allah cewa shi waliyi ne. Idan mutane ba su manta ba, 'yan Izala sun sha ƙalubalantar 'yan ɗariƙa da cewa 'yan ɗariƙa suna ƙaryar walitaka. Idan da ba su yarda da cewa Sheikh Ibrahim, Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu waliyai ba ne ba. Duk ba su yarda da wannan ba, inda suke cewa ma, inda kai wasu ma a cikin malaman Izalan ma suke cewa ma ƙarya ne ma babu wani waliyi. Su Sheikh Alkanawi da Sheikh Asadus Sunnah an sha jin su suna ƙalubalantar walici ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya da sufaye gaba ɗaya. Amma a yau ga shi ɗaya daga cikin abokinsu wanda suke tare da shi, Sheikh Fofana daga ƙasar Ghana, ya zo yana rantsewa ga Allah yana cewa shi waliyi ne. A yanzu ana a wannan karatu da za mu sa muku yanzu za ku ji daga bakinsa shi Sheikh Fofana ɗin abin da yake faɗi, sannan da ƙalubale a gaban su Alkanawi da su Sheikh Asadus Sunnah da su sauran malaman Izala su fito su yi bayani, su yi wa shi wannan Sheikh Fofana raddi akan maganar walici da yake cewa shi yana da wilaya, su fito. In kuma yanzu da'awa ta canja, su ma sun tafi akan fahimtarsa ne, sun tabbatar da gaske cewa yana da wali, da gaske cewa waliyi ne, mu sani. Saɓanin dai mu mun san dai a baya suna ƙalubalantar 'yan ɗariƙa akan waliyi. Yanzu dai ga ɗan uwansu, abokinsu ya fito yana cewa shi waliyi ne, har rantsewa yake da Allah. Kuma har yanzu ba mu ji su sun fito sun mai raddi ba. Yanzu mu muna jiran abin da za su zo su ce akan haka. Yanzu insha Allahu za mu danna za mu sa muku ku ji duk abubuwan da suka faru akan rantsuwar da shi Sheikh Fofana ya dinga ya ce shi waliyi ne, yana da wilaya.
To amma ya haifi da wanda da ɗan ya tashi shi ya riga ya ce shi Izala ne yi. To yin izalar shi ba laifi ba ne, mu ba mu damu da izalar shi ba, ya ci gaba da Izala. To amma masalan mu 'yan ɗarikar Tijjaniya da failan na Shehu Ibrahim, duk masalan mu da su shine lokacin da ko yayin da suke kallon mu mu kafurai ne, sun fidda mu cikin musulunci.
Yanzu insha Allahu za ku saurari, za ku ji insha Allahu. Da Allah kada ku manta, waɗanda suke sababbin zuwa wannan channel ɗin namu ba su yi mana subscribing ba, su yi ƙoƙari su danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗora bidiyo, sabon bidiyo ya zo ya sanar a sanar da ku.
To inda mu muke samun matsala da yin Izala kenan, domin mu a wurin mu mu 'yan ɗarikar Tijjaniya da failan na Shehu Ibrahim, dan Izala ba kafuri ba ne. 'Yan Izala, Wahabiyawa, Salafiyawa ba kafurai ba ne.
Kuma da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana like idan bidiyon nan ya burge ku.
Mu ba mu kafurta mutane, domin abin da ya sa ne wanga magana, zuciyar namu wannan zikiri ya ka san mu da shi, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan salati annabi, zuciyar naka ya kamata ya wanku ya narku.
Mun gode. Ga karatu nan malam, bismillah.
Ka san Allah, in ka san Allah sani na hakika, ba shegun ga ba 'yan iska da suke cewa wai su sun san Allah, su shiga kwana da matan mutane, mazinata, fasikai, barayi, masu cin kaji da ragunan. A'a, ba irin wannan sanin Allah muke nufi na hakika ba. A'a, ba wannan ba. Ka san Allah kamar yadda ya ce fa'arifuni, ya ce kabla an ta'buduni, wannan ma'arifan nan shi muke nufi. Ka sani o ni karimun rahimu, sannan ka bautata mini. To shi yasa wanda ya gane Allah ya nuta ya narku a cikin Allah da kyar, wa khasatan kamar sufaye, mu ɗan ɗarika da na Shehu Ahmad Tijjani da failan na Shehu Ibrahim, da kyar mu buɗe baki mu kafirta mutum, mu fidda mutum cikin musulunci. Ko ɓaci wannan mu zo muna kunduma mu iyayen mutane, ubannin mutane zagi da ɓaci ɓaci, a'a, ba siffa ba ne na ɗan ɗarikar Tijjaniya ko wani failan na Shehu Ibrahim. To shi yasa ku ji mu kuma ku ji mu da kyau, inda mu da su ke samu masara kenan. To amma makwabta, makwabtanmu ne. In kana da makwabta shi suka samu alhairi, kai ko da arna ne, ba su sallah ba su salati, musulunci bai hana ka ka taya musu murna ba.
Addinin Musulunci bai hana mu mu taya ma makwabtanmu, ko da ba su sallah, ba su salati, in sun samu abin alkhairi Allah ya ba su, mu taya musu murna. Musulunci bai hana ba. To makwabta ne. Shi Abdurrauf Fufana, wannan bawan Allah kowa ya san shi cikin 441 kuma Accra. Yanzu hakan gama da nake magana, bai da wanda yake kunduma mazagi ko yake zuba musu, su ne 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a dai ya ce wai zindikai ne, kafurai ne, ya fidda su cikin Musulunci ne gaba ɗaya. To shi ni ban san abin da 'yan Shi'a suka yi mai ba. Kuma wai na samu labari wai sun nemi a zo a zamna a yi mukabala a wasa ƙwaƙwalwa. To amma Fufana na gudu, ya ki fitowa. Akwai dan uwanmu shi babban yayanmu a can kasan Madina, ana ce mai Shehu Mutawakilu Ilimi. Ina ta ma na san Shehu Ilimi yau almost 35 going to 36 years. Da wurin wani bawan Allah ana ce mai Malam Robila, Allah ji kanshi. Lokacin da yawa ku ba ku san Ilimi ba, bai shahara ma, ba san shi ba. Malam Mutawakilu yana son dariya, yana son fira. Lokacin in ya zo ya ta ba da fira, muna zanen na kallon shi haka. Shi Mutawakilu kuma Malam Ilimi ya nemi da shi da Fufana su yi mukabala. Fufana ya kiya, Fufana ya gudu. Ni na yi ma ce inda Fufana ya zamna da Ilimi su yi mukabala kan batun ɗarika Tijaniya da Izala, mu ina da wasu masoya sun ce wai 50,000, wato 50 million kuɗin Ghana, an ba Abdurrauf Fufana free, in dai ya yarda ya ba mu 3 hours. 3 hours kawai, 50 million. Amma to hawa yau dai ba mu ji ya ce wa alaikum salam Ibrahim Sisi, na ganka. To bai fito ba. To jama'a, muna zamne ishe Allah ya bayyanar da waliyi. Ga sister na ni kare Sabila, Sabila mutanen Germany, a gaishe ki. Muna zamne ni ma dai mun yi malumma, mun yi bayan Allah, waliyai, mutanen Allah masu yawan bauta, masu yawan zikiri. To muna zamne ne waliyi ya bayyana. Wane ne wannan waliyi? Shine Malam Abdurrauf Fufana. To kun ga inda mutane sun zo suna faɗi kamar wa Fufana waliyi ne, an yi shakka, an ce a wani reni kenan, wani shakkiyanci kenan. To amma she ya dace wannan bakin shi da kanshi ya faɗi, kuma ya send message, ya ba da warning. Ina son ku ji kuma ku ji ni da kyau, gashi nan.
Nan aka haife ni, nan aka bisa cibi na. Ba na zo bai. A ban zo ba. Wayanda suka zo unguwan ga mun san kowa. Wuri yayi wuri, kowa ya gudu. Na rantse da Allah. Shi mun fara fito da waliyancin mu, na rantse da Allah da kusan kamar muna da waliyanci.
Ha Abdurrauf.
Wallahi summa tallahi, ai kowa ya fa.
Hey.
Nan aka haife ni, nan aka bisa cibi na. Ba na zo bai. A ban zo ba. Wayanda suka zo unguwan ga mun san kowa. Wuri yayi wuri, kowa ya gudu. Na rantse da Allah. Shi mun fara fito da waliyancin mu, na rantse da Allah da kusan kamar muna da waliyanci.
Gaus.
Wallahi summa tallahi, ai kowa ya fa.
Kun ji bakin Abdurrauf Fufana. Na'am, ya sunan shi, my brother na ni kade, Malcolm Didat Tanko. Abdurrauf Fufana kenan 441. Kun tuna ko da kamar ya je research matan mu ni nake ganin shi da. Abdurrauf Fufana kenan. Diyan shigara, wa alaikum salam. Fufana yana tare da mutanen 441 Nima mu Accra. Ashe waliyi ne ba su sani ba. To ina ta ma reni yayi yawa. Fufana na ga kama ana rena shi too much. Kuma Fufana, kai da kaje masallacin Fufana, kai da kanka ya gyara masallacin, an gyara masallacin yayi kyau. Ko masallacin ma in ka shiga ciki kaman disco, kaman kana cikin club ne, kaga kwala lighting ciki, wani blue, wani purple, wani colors colors, tale kaman ka je club. Abdurrauf Fufana kenan masallacin shi. To shi yasa yaran Buza 11, ku ji ni, ku ji ni da kyau, brodan ku, dan uwan ku kuma dan ɗarika Tijjaniya, dan faida Shehu Ibrahim Suraju Alabama. Yan Buza 11, don Allah ku yi gaggawa, don ku ke representing mu cikin 441 ta wurin nan. Ku taru, ku yi gaggawa, ku je ku yi mubaya'a, ku je ku sallama ma Abdurrauf Fufana. Ashe waliyi ne, muna tare, mu ba mu sani ba. To lokaci ya kai ya bayyanar da wilayan shi. To Abdurrauf kuma gaskiya ya gaya ma mutane, ya ce kuma ku yi hey, Ku sa hankali, ya rantse da Allah, kowa ya gudu. Wato hadaran da yake saye kai. Yakubu Hamza, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Hadaran da Fufana ke saye kai, to yanzu ne in kun je kuka yi mai mubaya'a, kuka je kuka bincika, ku yi nemi tabarruki. Don Allah, don Annabi, ina so mu sani yana saye kan malakutu ko hadaran nan na jabarutu, ko yana saye kan hadaran nan na lahutu, ko hadaran nan na hahutu. Jabarutu, lahutu, hahutu, malakutu, hadara guda guda hudun ga, don Allah. In kun je wurin Abdurrauf Fufana, yan uwayen mu yan 441, yan uwaye na yan ɗarika Tijaniya da failan nan na Shehu Ibrahim, tun da Ra'ufu Fufana ya buɗe baki ya ce wai wallahi shi kun san kamar shi waliyi ne. Mu kuma da muka sani dai Wahabiyawa ko yan Izala ko munkirai ko Salafiyawa, a wurin su babu wani waliyi. Wallahi kai da kai da waliyi ne, kai ba cikakken nan dan ahli sunna ba ne. Ba waliyi. Akwai wani aya cikin Qur'ani da Allah Karimu Rahimu ke cewa, ala inna awliya Allah, ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ala inna awliya Allah, ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To wanga ayan ga ban dai sani ba ko Allah na magana da kanshi ne ko yana magana da wasu ne a cikin mutanen da ya halice su. Ayan nan kuna ji na ko? Ala inna awliya Allah, ya ce la khawfun alaihim. Ala inna awliya Allah, ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To wanga aya, malumman tafasiri ko malumman balaga waɗanda suke da ilimi na tafsiri, in akwai wani logic ne da Ubangiji in yana magana da kanshi ne ko yana batun waliyan shi cikin waɗanda ya halicce su kamar mu mutane, ko da su yake ne, to ni dai ban sani ba. Amma a wurin mazhabi na ahli sunna ko Wahabiyawa ko yan Izala ko munkirai, ba wani waliyi. Wannan Allah ya kara ma babanmu na lafiya, Haji Umar, shugaban Wahabiyawan Ghana, kaki ko kaso, kaki ko kaso. Haji Umar shine limamin Wahabiyawa, yan Izala, ahli sunna Ghana duka kaf. Sai dai hasada ko bakin ciki ya kashe ku. To Haji Umar dai da bakin shi ni na ji ya ce wai ba wani waliyi, su mazhabin sunan ba wani waliyi, waliyi shine Allah. To na ji ya wanga magana, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fada kunni na. To shi yasa yan uwayen mu yan 441, ban jimawa kamar yadda na gaya muku, ku je ku yi mubaya'a, ku je ku sallama, ku nemi Abdurrauf Fufana. Ni ban san munkiri dan Izala ba Wahabiye yana iya zama waliyi ba. To gashi na Abdurrauf Fufana ya sunan shi, ya bayyana da wilayan shi. Ina so kuma ku kara ji, in ya so a je a mai mubaya'a, mu congratulate shi. Ku je ku nemi tabarruki, wato ku nemi albarkaci shi. Gashi.
Nan aka haife ni, nan aka bisa cibi na. Ba na zo ba ne. Ban zo ba. Wayanda suka zo unguwan ga mun san kowa. In wuri yayi wuri, kowa ya gudu. Na rantse da Allah. Sai mun fara fito da waliyancin mu, na rantse da Allah da ku san kamar muna da waliyanci.
Gausu, gausu, gausu. Ha, ha, Abdurrauf.
Wallahi summa tallahi, ai kowa ya fa. Nan aka haife ni, nan aka bisa cibi na.
Na'am, haka ne.
Ba na zo ba ne.
Gaskiya ne.
Ban zo ba. Wayanda suka zo unguwan ga mun san kowa.
Ha.
In wuri yayi wuri, kowa ya gudu.
Ha.
Rantse da Allah.
Ha.
Sai mun fara fito da waliyancin mu, na rantse da Allah da ku san kamar muna da waliyanci.
Gausu.
Wallahi summa tallahi, ai kowa ya fa.
Kuma ya yi rantsuwa, wallahi ya ce wallahi summa tallahi, hey, hey. Wato, duba, da kyar wali. Duba, ban so man shiga deep. Ya sunan shi, anya suna su Tijani, manta da homeboy yaro, manta da shi, manta da shi kawai. Ya yi rantsuwa saboda ya tabbatar da wilayan shi. Ku sani ba wasa yake yi ba, Abdurrauf ya rantsuwa da Allah. Shi waliyi ne, kuma kuna wasa kun san akwai wilaya tare da shi. Lokacin da hadara dai ta bugun ku yana taka ku, Wa alaikum salam, Yakubu Hamza. In hadara na bugun ku yana taka ku, Allah kun sallama. To shi yasa yaran mu, yaran 441, yaran mu, yan uwayen mu, yan ɗarika Tijaniya da failan na Shehu Ibrahim, ku ji ni wo, ku ji ni da kyau. Ni dan uwan ku Suraju Alabama ke magana. Wa khasatan yan Buza 11, yan Buza 11 masoyan mu kenan, yan uwayen mu yan Tijaniya, ku tashi ku yi gaggawa, ku je wurin Abdurrauf Fofana, domin in mutum ya ce shi waliyi ne, akwai wasu questions da ake tambayan shi. Wannan ba shi na faɗi nan ba, ku kun sani, saboda a kara tabbatar da wilayar shi. Kuma Abdurrauf ya rantsuwa da Allah, ya ce wallahi summa tallahi, in kuna wasa, wallahi an gudu, an gudu a bar unguwa. Shi yasa tun daga yau ni na sake mai suna, ba Sheikh Fofana bane, Waliyu Abdurrauf Fofana, Waliyu Fofana. In kun ji an ce Waliyu Fofana, ku sani Abdurrauf Fofana na 441 da shi nake. Waliyu Fofana ya ce shi waliyi ne, kun ji, kuma ya kuma rantsuwa ya tabbatar da haka. To yanzu ne ni na bincike in sani in yana saye kan hadara na malakutu ko hadara na jabarutu ko hahutu ko lahutu, akan wani hadara yake saye. Kuma yan 441, ku yi hankali. Allah ya ce in hadaran shi ya buge mutum, duba wasu kushe mun je mun doko su coko, kun san coko ai, ta Korle Bu, unguwan Labadi, kana kwance cikin ruwa, hadaran Fofana ya buge ka kana kwance cikin ruwa. Ku yi ladabi. Dama mu yan ɗarika Tijjaniya an san mu da ladabi. Wahabiyawa ne su, yan Izala ko Salafiyawa ne su, an bar sun san su, su da maluman su duka ɗaya ne. Ba wani dukawa ka gaida malami, ba wani girmamawa sam. Wannan ihtiramin nan haramu ne. Watan ihtiram, ihtiram a cikin Larabci ma'anar shi girmama mutum, ka girmama malaminka ko ubanka ko wani abu, ka girmama su. Izala wali ƙwarai Lukman. Izala wali, wali Izala first in history. Wallahi tunda muke cikin Nima, Lukman, tun muna tashi yara, tunda Allah ya halice ni, ni ban taba jin an ce ga dan Izala munkiri waliyi ba, don su a cikin akidansu ba wannan waliyi ba shi. To. Oh, wa kuma ke ga Abdullahi Suleiman, what make waliyi according to you? Wani concert party, je ka tambaye Abdurrauf. Oh, kai ma, bawan Allah, je ka, oh, haba, je ka tambaye Fofana, mutum ya bayyana da wilayan shi. Kana tambaya ni, je wurin shi. Ya hankuri, call shi ka tambaye shi. Tun da Allah ya halicce ni, ni ban san ana samun munkiri waliyi ba. Don wallahi muna yara. Shi yasa na ce maganganu na in ba ka fi 40 years, 45 years zuwa bisa ba, wallahi ba ka sani. Don muna cikin Nima muna yara, maganganu da suka faɗi duka mun ji wo, mu ba jiyo ba ne wo. Mu sun gaya ne muka ji kan idonsu. Lokacin da an fito Saudiya ana wa'azi zafi zafi. Shi yasa wasu magana ina faɗi, in ba ka fi 45 years ba, ba ka taba understand ba ka sani, shi dai a gaya maka. Sun faɗi ne bakin su kunnin mu. Wallahi ba wani waliyi, karya ne wai ba waliyi. Ko da yake dai Qur'ani dai ya nuna akwai wani aya kamar ayan nan da na ja, Qur'ani na cewa ala inna awliya Allah, ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To wannan ayan nan in Ubangiji na magana da kanshi ne ko yana magana ne da wasu cikin mutanen da ya halice su, kamar cikin unas mu mutane, to ban dai sani ba. Amma mu da muka tashi yara, wallahi bakin su kunnin mu, bakin su kunnin mu, ba an gaya muna bane. Inda cikin Niman gani ba wa'azin da ba mu ji ba. Gidan kakana Mazango, Allah ya ji kan mazaje, malamin mu Malam Sani, muna yara kanana makarantar muka je wurin aka yi goyo na wo. Cikin gidan Mazango ma na ke goyo na wo gidan nan. Kuma wurin na je kuma na je makaranta. Shi yasa wasu maganganun da suka yi duka mu mun ji wo. Bakin su kunnin mu Allah. Allah bakin su kunnin mu. To shi yasa ina faɗi, kai da baka fi 40 years ko 45 years and up ba, Allah baka sani. Shi yasa ni ban taba ga waliyi munkiri ba. Shi yasa Abdurrauf ya bayyana da wilayan shi, ya bar duniya fahimci shi waliyi ne. Ko da yau akidan mu daban-daban ne, ya kamata mu congratulate shi. Musulunci bai hana ka taya makwabtanka murna ba. Christians ne wo, Yahudawa ne wo, arna ne wo, ba su sallah, amma in sun samu alkhairi, Allah ya musu baiwa na arziki, kana taya musu murna. Ba laifi bane cikin addinin Musulunci. Ka congratulate su, ka ce, "Oh Allah, oh, masha Allah, Allah ya muku, Allah ya kaza."
Ba laifi ba ne. To shi yasa an yau mu da Abdurrauf akida mu daban-daban, mu 'yan Tijjaniya ne kuma 'yan failan Shehu Ibrahim, shi kuma munkiri ne, ba salafi, salafi ne wa wahabi ne. Shi yasa in ya samu alheri ko abin arziki ba mu taya mai. O kai ma she mu ce kuna bakin ciki. Eh, mun ce ana mai bakin ciki, mu ba mu yi marauf bakin ciki. A sam zuciyar namu, zuciyar istighfar, salatu ala nabi, ba abin a ce muna bakin ciki ba ne. A wallahi haramu. Dan tarika Tijaniya na ƙwarai, dan faila Shehu Ibrahim na ƙwarai, da ka same shi yana bakin ciki, wallahi ba dan ɗarika ba ne bakin ciki, domin istighfarin shi ke wanke zuciyanka. Abdulaziz wai, but you call some of your leaders wali. Eh mana, mun yarda waliye ne mana. Are you kidding me? Wani question kuma kenan. Kai ma na gaje school. Kan da gaje school ko dai ko ina ko angry mamole na gaje school. Of course muna da waliyai, mu mun yarda mu muna da waliyai, amma mu ba mu san ana samun waliyi cikin munkirai ba. Ji da kyau, ko ina ta ma Hausa ne baka fahimta ko? Akwai waliyi, ni na yarda akwai waliyi cikin mu 'yan Tijjaniya faila Shehu, mu muna da waliyai, mu muna da shi. Su ma sun ce muna wai ba wani waliyi, kuma cikin akidan su ba waliyi. Sai sa ya hankuri, wilaya da ya bayyana cikin 441, mu mun zo mu congratulate shi ne. Gaggaji ne da kyau. Mun zo mu congratulate shi. Wane ne? Rockman Federers. Oh, yanzu ka zo. Oh, shi da kanshi ya faɗi. Oh, da bakin shi ya faɗi. Je ka duba video. Video na kan page Lukman Hakim. In ka je ka sa Lukman Hakim, ka ga video ya post kan page shi. Ni da kaina na share, yana kan page na. Bakin Abdurrauf ya ce wallahi mutane su sa hankali da shi. In ba ka ba, wato shi wali ne, ya ɓoye musu ne, ya fito da wilayan kuma da ba ya musu kaca-kaca. Shi yasa na san yanzu ku ka zo ku ji da kyau, ku koma ku je ku ji video ko ku je kan page na ko page Lukman Hakim, insha Allah kun gani. Shi yasa Abdurrauf Fana, congratulations. Mun samu wali cikin 441 'yan Buza 11, yaran mu, yaran Buza 11. In kuna ji na, don Allah ku yi ƙoƙari ku tashi ku je, ku je ya so a je a yi mu baya. Dama abin da aka samu da Idrix ne. Oh, kai ma wani shakiyanci kenan. It's mistake. Ya Rauf dai mistake, ya wali dai mistake. Oh, bari ni wannan maganganu mana. Kai ma, oh, wani siya kenan. Ku je ku tambaye shi. Oh. Ai Abdulaziz, Abdulaziz gani ban san me ke cikin kanshi ba o. If he said he will show his wali where he has his reason. Okay, to na ruwan mu yana da reason. Mu mun yarda ya bayyana da wilayan shi, mu abin da ya muka gani kenan. In sauran mu na ruwan mu. Wani question, wani magana kuma kenan. Kai mu ya wani question iskoki.
لذكر الذي تعرف عادي حسة لدى
Wallahi ko kashi na cikin kan mutum wani lokaci.
مقتلا الذي طاب الجنان
Eh, champion boy. Wallahi ni ma ban taba sani ba kamar Rauf wali ne.
بدرا مكملا.
A Ojaja Authority. A shi ma wilayar shi ya bayyana. Ojaja kuma shi ma wali ne. To, Allahu akbar. Waliyai sun fara bayyana tun da Rauf ya fito fili.
لولا أرضى حياتي بلحظتي فحي بغير المصطفى البدر أحملا.
Shehu Ibrahim, Allah la ilaha. Wanga zikirin ga duka na Rauf ne wa. Eh, Ojaja na yadda kai ma waliyi ne. Amma Rauf na gaban ka. Eh, Fufana, Fufana na gaban ka Allah. La ilaha illallah. Eh, kana Jimmy. To, Allah ga kani na ni kade. Don Allah, unguwanku guda da Rauf. Ku je ku yi mubaya, ku nemi ku yi tabarruki. Ku nemi albarkaci Abdurrauf.
عال كله حياة وموتا نال عزا مباح معاصر
Shehu Ibrahim. Hayatan wa mautan nala izzan. Allah. Wayo.
To alhamdulillahi, da fatan al'umma sun ji abin da Sheikh Fufana ya faɗa, wanda ya tabbatar da cewa shi waliyi ne a wannan YouTube channel namu mai suna Tazkiya TV. Yanzu ƙalubale ne ga su Sheikh Alkanawi da su Sheikh Asadus Sunnah, muna jira amsa daga bakin su, me za su fito su ce mana akan wannan walici na Sheikh Fufana. Shin da gaske haka shi Sheikh Fufana shi waliyi ne ko a'a? Mu dai muna jiran bayani daga bakin su, kamar yacca da abu na abu ɗan ɗiris ya faru ga 'yan ɗariƙa, za ka ga sun fito sun yi magana. To ga dai wannan akan abin da kai akan abin da su ba su yadda da shi ba. To ga dai wannan ɗaya daga cikin abokinsu Sheikh Fufana, wanda mun sha ganin hotonsa tare da su Sheikh Alkanawi, ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa shi waliyi ne, kuma har ya rantse. Muna jiran mu ji me za su ce akan haka, sai mun ji daga gare su. Kuma kada a nan za mu bar ku, sai a yi ƙoƙari a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ga wa'anda ba su yi mana subscribe ba a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV. Sai mun haɗu a karatu na gaba. A huta lafiya. Allah ya sada mu da alherinsa. Amin.